Tinubu ya wajabta karanta alkawarin biyayya ga Najeriya a wurin taruka. 'Yan sanda sun kashe masu taimakawa 'yan fashin daji da makamai. An kama likita bisa zargin sace jariri a Abuja. Mutum huɗu sun mutu a rikici kan rushe masallaci a Indiya.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da rana. Da fatan an yi Juma'a lafiya. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraren cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya wajabta karanta alkawarin biyayya ga Najeriya a duk tarukan gwamnati da na jama'a a ƙasar. Kakakin shugaban ƙasar Ajuri Ngelale ne ya bayyana haka cikin wata sanarwa ranar Alhamis, inda ya ce yin hakan nuna girmamawa ne ga ƙasa da kuma farfaɗa da kuma ƙarfafa biyayya ga dokokin ƙasa tare da alkinta al'adu da martabar ƙasar. Shugaban ya jaddada buƙatar yin biyayya ga manufofin ƙasa da nuna ƙima ga dokokin ƙasa. Taken na yi wa Najeriya alkawarin biyayya wanda Tinubu ya ce a yi bayan rera taken ƙasa, na neman 'yan ƙasa su zama masu gaskiya da biyayya ga ƙasarsu. Umarnin dai ya zo ne daidai lokacin da Najeriya ke fama da rikice-rikice da tashin hankali tsakanin arewaci da kuma kudancin ƙasar. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce ta halaka wasu riƙaƙƙun 'yan bindiga da suka addabi Abuja da Kaduna da Kogi da kuma jihar Nasarawa, a ƙoƙarin da jami'anta ke yi na murƙushe masu garkuwa da 'yan bindiga daga ƙasar. Ta ce jami'anta ƙarƙashin rundunar Pit Ir ta musamman ne suka kai samame kan maɓoyar 'yan bindigar a Gitata da ke jihar Nasarawa. Wata sanarwa da kakakin hedikwatar rundunar 'yan sandan ACP Olumuyiwa Adejobi ya fitar, ta ce an gano bindigogi ƙirar AK-47 da muggan makamai da leda maƙare da albarusai. Rundunar ta ce mutanen da aka halaka suna da hannu wajen kaiwa 'yan fashin daji makamai. Rundunar ta ce za ta ci gaba da ɗaukan matakai na kawar da masu aikata miyagun laifuka, tare da tabbatar da doka da oda da kuma zaman lafiya a faɗin Najeriya. To a nan kuma 'yan sanda na gudanar da bincike akan ɓacewar wani jariri sa'o'i ƙalilan bayan haihuwarsa a wata asibiti mai suna Trendy Hospital Clinic and Maternity da ke unguwar Dutse Makaranta a ƙaramar hukumar Bwari da ke Abuja. An kama likitan ne tare da rufe asibitin tasa a ranar Lahadin da ta gabata bayan bore daga mazauna yankin akan lamarin, wanda ake zargin ba shi ne karo na farko ba. Mahaifiyar jaririn mai suna Favour Idowu mai shekara 17 an garzaya da ita wata asibiti da ke yankin inda take samun kulawa. A zantawarta da majiyarmu ta ce ta ziyarci likitan a ranar Laraba makon jiya akan matsalar murɗar ciki da ya addabe ta. Ta ce ya ba ta ƙwayar magani da ya umarce ta da ta saka a ƙarƙashin harshenta, sannan ya cusa mata wani a cikin al'aurarta. Ta ƙara da cewa bayan wani lokaci sai ta fara jin naƙuda da ci gaba da murɗewar ciki har zuwa ranar Asabar lokacin da ta haihu. Bayan wani lokaci sai wasu mata biyu suka fito da yaron. Likitan ya shaida mata cewa za su yi masa rigakafi ne. Ta ce shi ne ganin ƙarshe da ta yi wa yaron. Bayan ta farka ne sai ta tsinci kanta a wannan asibitin.
To a ƙasashen ƙetare, aƙalla mutum huɗu ne suka mutu a wani tashin hankali da ya faru a wata jiha da ke arewacin Indiya, bayan da hukumomi suka rushe wani masallaci bisa zargin an gina shi ba bisa ƙa'ida ba. Rikici ya ɓarke a garin Haldwani da ke jihar Uttarakhand, wato da ke jihar Uttarakhand, saboda abin da 'yan sanda suka kira shirin daƙile masu yin kutse. Hukumomi sun ce an ƙaddamar da shirin domin rushe gine-ginen da aka yi su ba bisa ƙa'ida ba, ciki har da masallaci da wata makarantar Islamiyya da ke kusa da wajen. Sai dai Musulmi da ke sallah a masallacin sun ce ba a yi musu adalci ba. Ɗaruruwan masu zanga-zanga da 'yan sanda ne suka ji rauni a rikicin da ya ɓarke a ranar Alhamis da daddare. Hotunan bidiyo sun nuna masu zanga-zangar na cinnawa motoci wuta tare da jefa duwatsu, inda kuma 'yan sanda suka harba musu hayaƙi mai sa hawaye. An saka dokar hana fita, an kuma baiwa jami'an tsaro umarnin harbe duk wanda suka gani domin kaucewa kasancewar al'amarin. To duka-duka labaran kenan. A madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad, da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, a Lol na goma ruwan ɓaure ke cewa da ku mu wuni lafiya.